Akwai wata mata, ina ganin daga jihar Kebbi take.
Na'am.
Eh, kamar na ga ganta, ma dai ba a Kebbi take ba, to ina dai ganin ayyukanta a musamman a jihar Kebbi. Kamar da ka ambaci, mutum yana iya zaɓa ya ce ga zan baki dukiya ta a je a aiwatar.
Da ita.
Amma a jihata ko a ƙaramar hukuma ta ko a lardi kaza ko ga al'umma iri kala kaza. To wata na Voice of Zawarawa.
Na'am.
A Voice of Zawarawa.
Zawarawa.
Eh, Zawarawa wannan malam zaka ga takan bibiyi 'yan kasuwa ne mata wanda mafi yawan su ko shekaru ya cin musu ko mazansu sun rasu sun basu da 'ya'ya. Za ta sami tana sai da tumatir. Sai a ba tumatir kamar nawa wannan tumatir, ce 2,000 ne. Ko 500 ko 700. Sai ta ɗauki, sai ka ba ta, ka zuba mata kamar a leda.
Ta siya.
Ta siya, irin za ta ciro kuɗi ta bada, sai ga 50,000 ko 100,000 take badawa.
Allah.
Ya ce duba ka gani, sai mutum sai a firgici, tsohuwa haka na me? Ce a ba sai abin ke zan yi bane, na baki nake ƙara, an baki nake ƙara jari. Bismillah, sai ka ga wasu su kusan faɗuwa, wasu kaza suna ta'ajibi. Gaskiya duk wanda ke bibiyo wannan mata, tsakani da Allah tana ayyukan da ya dace ma. Eh, kuma ko da mutum ya gani akwai ilimi da abun koyi daga ayyukan da suke yi nata gurgudu. Akwai wasu, ba wai ita kaɗai wace, amma dai na fara yaba ma ita wannan bazawara ɗin. Voice of Bazawarawa ne.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Kaga ta ɓangaren abin da take yi, tana yin abu ne mai kyau, sannan kuma ana sawa a media ana yaɗawa.
Ana yaɗa.
Amfanin wannan shine wasu ma za su kwaikwaye ta.
Gaskiya.
Wasu ma za su kwaikwaye ta, za ta ƙara ma wasu ƙarfin gwiwa, za su kwaikwaye ta akan abin da take yi. Sannan kuma wannan yana ƙara fito da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya zama muna rayuwa da zuciya na tausayin juna. Idan wanda suke da wadata suna tausayin na ƙasa, to wannan zai haifar da soyayya tsakani. Talaka kullum zai dinga ɗaga addu'a a hannu yana addu'a, Allah ya kara Alhaji wani, Allah ya kara suwa ne, Allah ya kara suwa ne, wanda wannan addu'a tashi tana da tasiri sosai. Amma in ya zama masu shi ba sa jin tausayin wanda ba su da shi, sai dai su dinga zargin cewa ai mu wa'annan wanda ba su da shi talakawa haushin mu suke ji, ai talakawa ba sa son mu, ai talakawa fatan sharri suke mana. To wannan ƙiyayya kullun ƙara yawa za ta yi a cikin zukata. Da aka wannan abin da baiwa Allah nan take yi, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yawaita mana irin su a arewacin Najeriya. Ana buƙatar irin su musamman a wannan halin da ake ciki.
Ana buƙatar Ciki ba gaskiya.
Kuma inda ta so za ta iya kawai duk mutanen da ta gani a hanya ta ɗauka ta basu, amma sai ta zaɓi wanda suke da sana'a.
Wanda suke da abin da kana da abu amma bai kai ba, sai a ƙarfafe ka.
sai a ƙarfafe ka. Kaga wannan shi ma ta isar da wani saƙo cewa taimako yana zuwa ne ga wanda ya tashi ya taimaki kansa. Amma wanda yake jira Alhaji wane bai bamu ba, wane bai mana ba, ya kashe zuciyar shi yana jiran sai dai a ɗauka a bashi. To irin wayannan ba su cancanta a taimake su ba aslan.